Wai me amfanin zuwa kofan gidanmu da kake yi hira?
Saboda son ki da ƙaunarki inda nake yi.
Me amfanin wannan soyayya da aka ce ka turo kace baka shirya ba?
Eh to, ai shi kin san aure nufi ne na Allah.
Da aka tambaye ka yaushe zaka yi aure, cewa kai baka sani ba.
To ai bana so in miki ƙarya ne.
To kaga sai ka daina zuwa kofan gidanmu, wannan bata lokaci ne kawai.
Na me?
Na zuwa kofan gidan Bala, in ban danna ma ashar ba Allah ya tsine min, sannan zaka gane cewa ina cikin fushi.
Saboda me?
Me amfanin zuwa kofan gidanmu tunda ba magana aure ba ne yake kawo ka?
Eh.
Kullum bai kai karata wannan mashin nakan zizi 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 zizi, ka zo kofan gidanmu ka bata min lokaci ka tafi. Ka hana masu motar ma zuwa. Kowa ana kallo da kai, tunanin su aure na za ka yi.
To ba na ce miki aure lokaci ba ne ba? Kin san ina son ki, ina ƙaunar ki ba?
Amma sai an sa niyya lokaci ke zuwa. Ko kawai kana zaune baka sa niyan aure ba sai lokaci ya zo ma.
Yanzu shekarar mu 2 ne fa kacal da haɗuwa fa.
Sai an sa Shekara 10 kake so mu yi?
Ki bari mu gama fahimtar juna mana.
In dai ba mu fahimci juna a shekarar zaman shekara 2, to har abada ba za mu fahimci juna ba, ni dai na sani.
Eh, duk da haka kin san ina son ki, ina ƙaunar ki.
Bala, ni kuma na gaji wallahi da wannan soyayyar, Allah yana gani wallahi.
Na me?
Na gaji da wannan wulaƙa soyayyar. Yau ƙarya, gobe ƙarya, duk hirar da muke ta koma ƙarya.
A'a, so da ƙauna shine ƙarya?
Wallahi ya zama ƙarya hirar da muke yi, din akwai hirar Allah da Annabi da an turo mun yi aure.
Shi aure lokaci ne.
Tsayuwa ya ƙara mai.
Ki tsaya, akwai maganganun da nake so maki masu muhimmanci.
Allah ware.
Ummi, haka zaki bar ni?